Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirin.
Mutumin da idan mabiyansa sun ji sunansa yakan iya sukan samu natsuwa a cikin zukatansu. Sun ji begensa, sukan zamto sun rikita, zuciyarsu ya ɗimauce saboda tsabaragen tsananin soyayyarsa. Mutumin da idan ya yi kaki ana warwason shan wannan kakin. Mutumin da idan ya yi boli ana warwason shan wannan bolin. Mutumin da in an masa ƙaho ana warwason shan wannan jinin saboda tana samar da waraka. Mutumin da idan ya yi zufa, zufan takan zama turare, takan fi kowane irin turare ƙamshi a duniya. Kana ga mabiyansa za su kalla wata baiwar Allah ta ci masa mutunci kuma su ƙyale? Annabin fa annabi ne wallahi. Annabin fa annabi ne wallahi. Ka kalla wannan bidiyon ka ga yadda bayin Allah suke jiwa zuciyansu wajen Sayyidina Rasulullahi, wajen jin Sayyidina Rasulullahi a zukatansu. Ka kalla, ka kalla, ka gani, ka kalla. Ina son ka kalla wannan bidiyon har ƙarshe ka ga yadda bayin Allah suke reacting. Idan farkon zuwanka kenan, ka subscribing, ka liking wannan bidiyon nan, saboda bayin Allah, masoya Allah, masoya manzan Allah na hakika, su ga yadda bayin Allah suke reacting. Ba ma a Najeriya ba, wannan ba a Najeriya ba ne yake faruwa. Ka ga yadda bayin Allah suke reacting da jin Sayyidina Rasulullahi a zukatansu. Ina so ka kalla, ka liking, ka commenting da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا رسول الله، فداك روحي، يا نبي الله، يا حبيب الله.
ፈለጌን ያበጀ በእድሜ ማለዳ፣ ቀልቤን እያገራ ነፍሴን እያጸዳ፣ ነገዬ እንዲፈካ እንዳልቀር ወድቄ፣ ከአፋፍ መልሶኛል በቃሉ መጽደቄ።
ከእናቴ እቅፍ በላይ ከአባቴም ዳበሳ ምቾት አገኛለሁ ስላንቱ ሲወሳ። እዝነት ፈገግታውን አትሜ ከልቤ ላኖር ደክማለሁ ገጹም በመናቤ።
በአፍላ ልቤ ላይ ሰይዲን አትሜ፣ በክፉ ሲጠሩ ችያ ላይም ቆሜ፣ ብርቱ ጉልበት ኖሮኝ ባልጥልም ታግዬ፣ አልገባም ጎጆዬ ተነክተው ነብዬ።
فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي، يا نبي الله، يا حبيب الله، فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي، يا نبي الله، يا حبيب الله.
ሲራውን መግቤ ያሳደግኩት ልጄ ቢዛለውን አለ ቢነኩ ወዳጄ፣ ባልዳበረ ጅስሙ ባልጠና ጉልበቱ ፊዳ ሊሆን ማለ ቢሰማ ስላንቱ። ማሳ ተከለለው ሰይዲን በክፉ አሉ አራጋው ልጆች ፊት የተሰለፉ ከነፍሳቸው በላይ ነቢን የሚያፈቅሩ አሉ የክብር ሰዎች በምድር የተዘሩ በአበሻ የተዘሩ ወዳጄ።
ባይቀናው ነው እንጂ ኑሩም ባያድለው፣ እጣው ቢረክስበት ጽዋውን ቢያጎድለው፣ ነፍሱ ካልጨለመ እድል ካላነሰው መቻንቱን ይጠላል በሀያት ያለ ሰው።
የሰይዲ ክብር ከሚነካ ቆሜ፣ እልፍ ነፍስ ኖሮኝ ልሙት ደጋግሜ፣ የመሃባው ወሰን ቢበላለጥ ልኩ፣ ቋንቋችን አንድ ነው ሀቢቢ ሲነኩ።
ሙሉ ሰው ያረጉኝ በምግባር አንጸው፣ ያላበሱኝ ግርማ ማንነቴን ቀርጸው፣ ምን አዛኝነትን ከግብሩ ብወርስም በክፉ ሲነሱ ችዬ አልታገስም።
فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي يا نبي الله، يا حبيب الله، فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك روحي يا نبي الله، يا حبيب الله.
እጣዬ እንዲሰምር ለቃሌ ታምኜ፣ ፍሬ እንዲለቀም እንዳልቀር ባክኜ፣ አይኔን የገለጠው ልቦናዬ።
So bayan da ka gama kallo, ya kake gani? Son jin wannan bawan Allah a zukatansu shi yasa su zuban hawaye, shi yasa su rashin natsuwa a zukatansu. Kana ga a gaban waɗannan bayan Allah za ka zo ka zagi wannan bawan Allah, kana ga su ƙyale ka? Kana ga inda abin da fi gashi, wallahi su maka. In abin da fi gashi, wallahi su maka. Inda akwai abin da fi gashi, shi su maka. Saboda haka Allah ya haɗa mu waje ɗaya, mu zauna tare, mu respecting junanmu, mu san cewa a cikin musulunci akwai inda ake sa no go area. No go area mu shine manzon Allah. Wallahi zaka taba Allah wani lokacin mu ƙyale ka, saboda mu san cewa Allah wuta ne, amma manzon Allah shine wayan da ya ɗauko wannan wutan nan. Wallahi in ba din manzon Allah ba, da duniya gaba ɗaya za ta ƙone, wallahi wallahi, saboda Allah wuta ne. Manzon Allah shine wayan da ya ɗauko wannan wutan ya sa shi a gidajenmu, muna jin ni'ima da shi. Ko ka gane ko kada ka gane. Kamar yadda na faɗa, idan farkon zuwanka kenan wannan filin Taskar Waliyai, ina son ka subscribing kuma ka danna like, sannan ka commenting da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin yan uwa su amfana. Wassalam.